Assalamu alaikum masu sauraro.
Sa'ad da Yarima Harun ya ga ‘'yan matan garin suna yi masa wani irin kallo gami da dariya, sai tsargu ya san cewa lallai labari ya zo musu bisa abin da ya faru tsakaninsa da Gimbiya Lasmal ‘yar Sarki Sallob. Wannan ta sa hankalinsa ya dugunzuma ya rasa abin da ke masa daɗi. Yayin da suka iso ƙofar gida tare da jama'a ɗu biye da su, Sarki Hussein ya dubi Harun ya ce, "In an jima zan kirawo ‘'yan majalisata domin mu zauna mu yi shawara bisa wannan baƙon al'amari. Don haka sai ka zo mu zauna tare da kai a matsayinka na sarkin yaƙi." Harun ya risina cikin biya ya ce, "Zan kasance tare da ku ya abbana." Ko da gama faɗin hakan sai ya juya a cikin sanyin jiki ya shiga gida. Shigarsa ke da wuya sai mahaifiyarsa Umaima ta taho gare shi da farin ciki tana mai cewa, "Barka, barka da ganinka cikin ƙoshin lafiya ya kai ɗana." Jin haka sai Harun ya dubi Umaima cikin mamaki ce, "Ya ke Umaima, menene ya faru kike wannan farin cikin hakan?" Umaima ta ce, "Ai ina nan cikin gida labari ya zo mini cewar ga ka can kana fafata ƙazamin yaƙi da wata taƙadariyar mayaƙiya kuma kafira wacce ake zaton za ta iya hallaka ka. Tun da na ji wannan batu sai na rasa sukuni, na zauna na yi ta addu'a ina mai roƙon Allah da ya baka nasara a kan taƙadariyar. Ban gushe ba ina addu'ar har sai da na ji an ce ga kanan ka dawo a rai." Kurci wannan batu sai Harun ya murmushi, sannan ya sumbanci goshin Umaima ya ce, "Kwantar da hankalinki ya ke ummina, ki sani cewa da izinin Allah sai mun sami galaba akan waɗannan ɓatattun mutanen." Gan faɗin hakan ke da wuya sai idanun Harun suka kai zuwa ƙofar ɗakinsa wanda ya hango ta a buɗe homar. Al'amarin da ya bashi mamaki kenan, domin bai taɓa fita ya dawo ya ga ƙofar ɗakinsa a buɗe ba. Hasali ma babu mai shiga ɗakinsa face shi kansa. Cikin kaɗuwa ya dubi Umaima ya ce, "Wane ne kuma ya buɗe mini ɗaki?" Sa'ad da Umaima ta ji wannan tambaya sai ta yi murmushi sannan ta ce, "Ai ‘yar uwarka ce Sharifat ta buɗe ta shiga, yanzu haka tana ciki a zaune tana jiran ka." Cikin alamun fushi da damuwa Harun ya wuce zuwa cikin ɗakin nasa, da shiga ya iske Sharifat a kwance bisa gadonsa ta ɗora ƙafarta guda kan ɗaya. Ko da ta ji motsin shigowarsa sai ta waigo suka yi arba. Sharifat ta yi murmushi a gare shi ta ce, "Lale da ragon namiji wanda ya mace ta wahalshe shi a yau." Ko da jin haka sai kunya ta kama Yarima Harun ya sunkuyi da kansa ƙasa ya ce, "Me kike nufi da shigowa har cikin ɗakina? Kin san dai bai kamata ba ko?" Sharifat ta miƙe tsaye tana mai murmushi, sannan ta matso dab da shi suka fuskanci juna, sannan ta ce, "Ƙwarai na san bai dace ba, amma ai ni ma nan gidanmu ne ko? Ka sani cewa yau ban zo gare ka ba don neman soyayyarka, na zo ne don ka gaya mini yadda aka yi ka yi sakaci har ‘ya mace ta sami galaba a kanka. Idan har baka da amsar da za ka bani yanzu, ya zama wajibi ka kare kanka ta hanyar tabbatar da cewa ka sake yin yaƙi da wannan mace a gabana ka sami nasara a kanta. In ba haka ba kuwa dole ne ka amince da batun aurena kamar yadda ka taɓa yin alkawari a gaban mahaifina cewa duk ranar da mace ta sami nasara a kanka za ka aure ni." Yayin da Sharifat ta zo nan a zancenta, sai nan da nan fuskar Yarima Harun ta sauya zuwa matuƙar damuwa. Hankalinsa ya dugunzuma saboda ya tuno da wannan alkawari da ya yi. Ko da Sharifat ta ga hankalin Harun ya tashi kuma ya kasa cewa komai, sai ta bushe da dariya ta ce, "Ai dama na san cewa wannan ranar tana nan tafe, domin tun a wancan lokacin na kasance a cikin addu'a dare da rana ina mai roƙon Allah ya kawo ranar da ‘ya mace za ta sami rinjaye a kanka. Tabbas Allah ya amsa roƙona." Ko da gama faɗin hakan sai Yarima Harun ya tari numfashin Sharifat ya ce, "A'a, Allah bai amsa roƙonki ba, domin kuwa ‘ya macen ba ta sami rinjaye ba a kaina, tun da dai kare jini biri jini muka yi. Ki sake tambaya ki ji yadda ainihin fafatawar tamu ta kasance. Tun da kin yi wannan furuci, ni kuma na yi miki alƙawarin cewar ko ta halin ƙaƙa sai na sake yin faɗa da Gimbiya Lasmal a gaban idanunki kuma na sami galaba a kanta. Sharifat ta bushe da dariya ta ce, Shikenan, ai inda babu ƙasa nan ake gardamar kokawa, kuma rana ba ta ƙarya sai dai uwar ɗiya ta ji kunya. Lallai zan kasance mai zumuɗi da sauraron wannan lokaci. Ko da gama faɗin haka sai Sharifat ta sake bushewa da dariya, sannan ta fice daga cikin ɗakin ta bar Yarima Haruna a tsaye cikin tsananin damuwa da tunani. Kawai sai ya zauna ya yi tagumi, ya shiga sabon tunani mai zurfi akan yadda zai fitar da kansa kunya don kada auren Sharifat ya zama wajibi a gare shi. Yana cikin wannan tunani ne mahaifiyarsa Umaima bai san sanda ta shigo ba har sai da ta zauna kusa da shi, sannan ya dube ta a tsorace kamar wanda ya farka daga barci. A cikin alamun matuƙar damuwa Umaima ta dafa kafaɗarsa suka fuskanci juna sosai, sannan ta ce, "Ya kai ɗana, kai sani cewa duk abin da ya faru yanzu tsakaninka da Sharifat na ji, kuma na shiga damuwa musamman da na ji cewa ka ɗauki alkawari cewa lallai sai ka sami nasara akan wannan baƙuwar jarumu. Shin baka tunanin cewa bai zamo dole ba ka sami nasarar? Kuma ma wai shin menene yasa ba za ka sauya ra'ayinka ba ne ka amince ka auri Sharifat? Kar ka manta cewa kullum tsufa ƙara riskar mu yake yi ni da mahaifinka, kuma ba mu da burin da ya fi ka yi aure kafin shuɗewar mu." Yarima Harun ya yi ajiyar numfashi sannan ya ce, "Ya ke ummina, ki sani cewa yana daga cikin alamomin mutumin kirki idan ya yi alkawari ya zama mai cikawa. Da daɗewa na yi alkawari cewa ba zan auri mace ba sai wadda ta fi ni kyau, jarumta da matsayi. Don haka Sharifat ba ta da fifikon waɗannan abubuwa uku a kaina. Kin ga kenan har abada babu batun aure a tsakanina da ita." Umaima ta jinjina kai ta yi shiru zuwa tsawon lokaci, daga bisani sai ta ce, "Idan kuwa haka ne, ashe babu wadda ta dace da kai yanzu face wannan baƙuwar jarumar 'yar sarki. Domin labari ya zo mini cewa duk faɗin garin nan babu wata 'ya mace mai kyau kamar ta. Kuma da na ji sunan mahaifinta sai na tuno cewa na taɓa jin labarinsa a wajen waɗansu fatake cewa babu wani sarki a duniya a yanzu wanda ya fi shi ƙarfin arziki, mulki da ɗaukaka." Cikin matuƙar mamaki Yarima Harun ya dubi mahaifiyar tasa ya ce, "Haba umina, don me za ki yi wannan batu alhalin kin san cewa har abada babu shiri tsakanin ruwa da wuta? Ki tuna fa cewa ita kafira ce kuma ni musulmi ne, ta yaya batun aure zai taso a tsakaninmu? Don me batun aure ba zai taso ba? Idan kana son ta, ai addininka bai hana ka auren kafira ba. Kuma ma ai babu mamaki a sanadiyar auren nata da kai ka janyo hankalinta ta musulunta." Yarima Harun ya murmushi ce, "Haka ne, amma ai na san hakan ma ba za ta taɓa yiwuwa ba." Har Umaima ta buɗe baki za ta ce wani abu sai suka ji sallamar wani hadimin Sarki Hussein wai shi Mubarak. Mubarak ya tsaya a falo bayan ya ji Harun ya amsa masa sallama. Yayin da Harun ya zo gare shi sai ya risina ya gaishe shi cikin girmamawa sannan ya ce, "Ya shugabana, sarki ne ya turo ni. Ya ce na gaya maka cewa ka yi sauri ka taho fada domin 'yan majalisa sun zauna, kai kaɗai ake jira." Ko da ji wannan batu sai Harun ya miƙe zumbur da sauri ya dubi Mubarak ya ce, "Mu je." Nan take Mubarak ya wuce gaba. Harun ya bi shi a baya. Suka tafi zuwa fada suka bar Umaima a zaune tana mai bin su da kallo kawai. Wannan shine abin da ya faru a birnin Nuru Salam bayan aljani Kamaseni ya kasa giftawa ta saman garin, ya sauke su Sarki Saluf a cikinsa bisa dole. Al'amarin su Larhat kuwa bayan sun bi wannan boka Haibatul Hashlarbu ya shige da su zuwa cikin gidansa akan wannan tsibiri har ƙofar gidan ta rufe kanta, sai suka tsinci kansu a cikin wata makekiyar ƙasaitacciyar fada irin wacce babu kamar ta a duk cikin ƙasashensu. Fadar a cike take da hadiman aljanu sun yi sahu-sahu a tsaitsaye kamar gumaka, ko motsi ba sa yi. Wasu kuma suna ta kai komo suna ta aikace-aikace. A can saman wani gini kuma inda karagar mulkin boka Haibatul Haslarbu take, sai suka yi arba da wata zabgegiyar kyakkyawar budurwa, sai jaruman goma suka cika da tsananin mamaki. Larhat ya matso dab da Balhok ya yi masa raɗa a cikin kunne ce, "Ya kai ɗan uwana, hakika duniyan nan tamu da faɗi take, kuma a binciken ta yawa gare shi. Ashe za a iya samun fada mai kyan wannan? Kuma ashe akwai mace mai kyau kamar Gimbiya Lasmal? Amma muka tsaya muna ta ɓata lokacinmu mu duka a kanta ita kaɗai." Balhok ya yi murmushi ce, "Ƙwarai kuwa ɗan uwana.
Ai ni kaina na yi matuƙar mamakin wannan al'amari. Ai dama an ce tafiya mabuɗin ilimi ce. A daidai wannan lokacin ne kyakkyawar budurwar ta dube su gaba ɗaya ta sake tattausan murmushi wanda ka iya narkar da bakin cikin shekara 1000 daga zuciya. Kawai sai ta miƙe tsaye ta taho ga Boka Haibatul Asrarbu ta rungume shi. Cikin murna tana mai cewa, barkanmu da samun waɗannan manyan baƙi ya bana. Tabbas burinmu na dab da cika. Yayin da su Larhat suka ji wannan batu sai suka ƙara cika da mamaki. Nan take Boka Haibatul Aslarbu ya yi musu nuni da waɗansu kujeru na alfarma ya ce su je su zauna. Cikin ɗari-ɗari suka je suka zauna. Kyakkyawar budurwar ta dubi jaruman 10 ta sake murmushi a gare su a karo na biyu ta ce, na ga alamar ba ku saki jiki da mu ba, to ina mai muku albishir da cewa ba za mu taɓa cutar da ku ba, domin da mu da ku duk muna buƙatar juna. Ko da gan faɗin hakan sai kyakkyawar ta tafa hannuwanta sau uku. Faruwar hakan ke da wuya sai wasu kuyangi na bil'adama guda 10 suka fito daga cikin wani saƙo ɗauke da abinci da abin sha. Ko da su Larhat suka dubi kuyangin sai suka ga ashe gaba ɗayansu kamar su ɗaya, tamkar an tsaga kara. Kai tsayinsu ma da kaurin jikinsu ma duk iri ɗaya ne. Al'amarin da ya ƙara jefa su cikin al'ajabi kenan, suka ƙara tsinkewa da al'amarin Boka Haibatul Haslarbu. Nan take kuyangin 10 suka zo suka ajiye abincin da abin sha a gaban jaruman 10, sannan suka koma inda suka fito. Kyakkyawar ta dubi su Larhat ta ce, ya ku waɗannan manyan baƙi, sai ku ci ku sha yanzu, kafin sannan kuma ni da mahaifina za mu je shi mu gana. Ko da gan faɗin hakan sai ta kama hannun Boka Haibatul Haslarbu ta ja shi zuwa inda wata ƙerarriyar ƙofa take ta azurfa. Da zuwansu gaban ƙofar sai ta buɗe kanta suka shige ciki, sannan ƙofar ta sake rufe kanta. Shigewarsu ke da wuya sai su Larhat suka yi.
Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube. Mun gode.